Sanadin kenan, littafi na shida. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin littafi na shida. Littafin da ya samu rubutowa daga Sumayya Abdulkadir Takoru, yayin da ɗaukar nauyinsa ya kasance ga Fatima, wato Anti Baby. A littafi da ya gabata, wato littafi na biyar, mun kwana ne inda ya yi alkawari zai kula da yarinyar nan da zuciyarsa ɗaya, ko ba don ubanta ba, sai don ƙaunar da yake ma ubanta tun ba yau ba. Idan bai manta ba dai, a rayuwarsa ƙannensa mata guda uku sun yi karatunsu har zuwa digiri saboda tallafin Ma'aruf Foundation. Ma'aruf ne ya katse masa tunani da cewar, "To yanzu wani taimako za ku ba wa Amina?" Idan ba na manta ba, a littafi da ya gabata, wato littafi na biyar, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin littafi na shidan za mu ɗora daga nan. Sai ku kasance da ni ɗan Hamza cikin littafin Sumayya Abdulkadir Takori mai taken Sanadin kenan. Fatima, gare ki. Dr. Umar Bolari ya ce, "Za mu fara bata taimakon farko waɗanda ya dace na waɗanda suka gamu da laruran shanyewar ɓarin jiki a sakamakon hatsarin mota, sannan za mu yi attacking na abin da ke damunta a samu ta dawo hayyacinta, sannan mu yi mata ɗorin ƙafafunta guda biyu, sai mu haɗa su za a fara yi domin bata kulawar masu shanyewar ɓarin jiki zai biyo daga baya. Fatan mu dai ka yi haƙuri, kada ka ce za ka canza mata asibiti ko kuma ka fidda ita waje. All is a wasted, wasted, wasted. Duk ɓata lokaci ne. Za mu yi iyakar bakin ƙoƙarinmu a kanta, sai dai ka san lamarin abu ne da ba za a ce ga ƙarshen shi ba. Laruran paralyze tana buƙatar haƙuri da rashin ƙosawa har a samu lafiya." Da wannan suka kawo ƙarshen zaman nasu. An yi wa ƙafafun Amina ɗori a washe gari, duk da cewa ba ta cikin hayyacinta, ta nuna azabar ciwon da take ji. Ma'aruf da kansa kwanan asibiti yake yi shi da Hajiyan Zikas, gani yake ko yaya ma in yayi nisa zai dawo ya ga babu Amina kamar yadda ya ga babu Aisha. Koyaushe kanta na bisa cinyoyinsa akan gadon asibiti, yana share mata hawayen da ke fita daga idonta. Bata iya ce masa komai ba, kuma buɗe idonta, idanunta a buɗe ne, amma shi tana gane shi domin yana ganin yadda take riƙe hannunsa da nata mai lafiya. Hajiya ta yi ta yi ya bar mata jinyar nan ya fuskanci ayyukan da ke gabansa, amma ya ƙi. Suna ta yawon kamfen ne hukumomi na ƙananan hukumomin da suke Bauchi guda 20, amma ya ɗaga fitar ɗin saboda lafiyar ɗiyarsa, wadda yake jin zai iya sadaukar da duk abin da ya mallaka in har za ta taka ƙasa da ƙafafunta ta samu lafiya. Lokacin da ƙashin ya soma haɗewa, Amina ta soma rigima saboda azaba. Wanka da canza sutura yake mai da shi gida, sallah ko dama a asibitin yake yin ta, har sai da karayar da aka yi mata ta haɗe, likitoci suka koma kan babbar matsalar ta ta shanyewar ɓarin jiki. A lokacin ne Ma'aruf ya soma dawowa hayyacinsa. Sun fita daga batun kamfen zuwa garuruwan da suke nan: Ganjuwa, Itas, Katagum, Misau, Toro, Ningi, Darazo, Jama'are, Warji da Tafawa Balewa a cikin kwanaki 7, inda duk tawagar Ma'aruf ta gifta. Masoya ne ke ta kwararowa ta ko'ina, shi kanshi bai san da su ba. Sai dai kuma raɗe-raɗen da ya soma yawo, ba shi da aure, ta yaya zai zama gwamna babu iyali? Wannan raɗe-raɗen ne ya zo kunnen Hajiyan Jikas, domin an ce ita magana tafiya take da ƙafafunta. Dawowar su kenan daga garin Jama'are, ya zarto asibitocin su Hajiya. Yana tare da Amina har tsawon rabin awa. Kallo ɗaya Hajiya ta yi masa ta karanto matsananciyar yunwan da ke tare da shi, ta jawo abincin alfarma da ke gefe ta zuba masa mai taushi tare da daɗin gani a ido, inda ya kai, "Ƙyale Amina, sauko ka gama tukunna za mu yi magana." Duk lokacin da ya ga Hajiya a cikin wannan yanayi, maganan da za ta yi masa mai muhimmanci ne. Ya bi umarninta cikin daɗin rai ya soma cin abinci, domin kuwa ya manta rabonsa da ya ci abinci mai ɗanɗanon daɗi da gishiri a kwanakin nan sai a yau. Yakan ci idan ya samu lokaci-lokaci, yakan ci abubuwa da dama. Hajiya yanda ya ce mata godiya, lemun kwali ko sai da ya shanye ta, zai tattara hankalinsa ya miƙa wa Hajiya, domin ya fuskanci hakan take so. Ita ma ta mai da hankalinta gare shi. "Kana sane da cewar ka tsaya siyasa baka da iyali?" Da sauri ya dubi Hajiya, ita kuwa tsare shi ta da ido. "Baka da iyali, ta yaya zaka shugabanci al'umma alhali kai kanka baka da abin shugabanta ɗin?" Ya buɗe baki zai magana sai kuma ya kasa. To me zai ce? Ya manta da wannan shaf, kuma a da bai ɗauke shi a matsayin wani abu mai muhimmanci ba, tunda dai yana da su. Allah ne ya yi hukuncinsa, yanzu kuma ta ya za a yi ya kasance wannan ɗin? Ha.
Sharuɗan zama shugabanci fa kenan. Hajiya da ta ga shirun nan nasa ya yawa, baka ce komai ba, da ƙyar ya haɗe yawo ya ƙaƙalo magana. To Hajiya, ni me zan ce? Me zaka ce? To gaya mini, ta yaya za a baka shugabanci? Ya ɗan ƙifta ido domin shi yanzu ne ya riga ya kwaɗaitu da siyasan nan, don ita haka ma haka take, wuyarta ka ɗanɗane ta koda sau ɗaya ne. Yana tuno wahalar da yake yi ne akai akai da duk abubuwan da yake faruwa da shi. To amma ya za a shekaru 2 kenan a ce kuma ya bari domin ba shi da aure. Aure wata wahala ne da shi, ba wani wahala, ba wani wahala. Siyasa kuma kamar siya ake a ba kamar siya ake a kasuwa ba. Hajiya shirun nan ne ya fara bata haushi. Ƙyale ka nai, zaka ƙyale ni ina ta magana? In baka yarda da abin da na ce ba shikenan, ka tashi kai tafiyar ka, zan ta da sallata. Ya ɗan gyara zamansa sannan ya ce, to Hajiya, gani na yi abin ɗin ya kusa ne a kwata-kwata yau kwana 40 ne fa da biyu, kwananta 42 ne da rasuwa. Kawai sai a ji na yi aure kamar dama jira nake yi ta kauce, shikenan na yi aure. Hajiya ta girgiza kai. Wannan ne daidai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ka da kai aure, ba dan kana neman kai da Aisha ba, sai dan cikar mutuncinka da kamala a wurin Ubangiji da kuma idan al'umma. Ya zuƙi iska ya fesar a cikin ƙanƙanuwar murya wadda kamar ba tashi ba. Na amince Hajiya, ki duk abin da ya dace, nawa za a bayar? Abin da ya bata dariya kenan, ta lura ya ɗauki auren kamar wani abu ne da za a je a siya a kasuwa da kuɗi. ₦20 ya isa. Ya dube ta da sauri domin shi da zuciyarsa ɗaya ya tambaye ta, sai kuma ta jefe shi da gatse. Ta kalle shi ido cikin ido, ita ma ta kalle shi. Ni mana tunda ka ɗauki haka ne mana, tunda ka ɗauki auren abin sayarwa ne. Ki haƙuri Hajiya, ban yi fushi ba, ka bani kwana 3 ka je jikar tukunnan cigita a cikin 'ya'yan 'yan uwa da abokan arziki. Ka gaggauta, kar a yi aikin shaiɗan. Da wannan suka gama tattaunawarsu a wannan rana, ya ambaci Amina wadda ta yi bacci ya tafi gida. Hajiya za ta tafi Jikas, take gaya wa likitoci Amina za ta iya tafiya ta kwana 3, waye zai kula da ita? Saboda ba ta so ta kirawo ma matan baban Aisha don ba zumunci ne da su sosai tsakaninsu ba. Haka ma ba ta son cewa baba ya kawo Inna Luba. Duk yanda rayuwa ta koya mata hankali a yanzu, ta riga ta gama fahimtar rayuwa. Mutumiyar kirki, ga babanta yana Abuja, ba a gaya masa lokacin da ta gaya masa za ta yi tafiya ba, domin duk muhimmancin abin da ke gabansa haka zai tattara ya dawo ya zanna da aminansa. Dr. Umar Bolori ya ce, Hajiya, kada fa ki damu, akwai nurse ɗinmu wadda za ta kula da ita. Mu ma muna tsaye fi amanallah insha Allah. Da wannan Hajiya ta shirya sabon direbansa na Bauchi Aƙilu ya ɗauke ta zuwa Jikas. Hankalinta kwance, ta san ta baro Amina a kyakkyawan hannu. Allah sarki. To wannan takaitacce gundarin labarin Amina da Ma'aruf yanzu zai fara a cikin littafi na 6. Tare suke. Ku dai ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin Takori domin jin labarin Amina da kuma gundarin abin da ya ƙunsa. Wannan kenan. A ci gaba da labarin namu na sanadin kenan, sun isa Jikas lafiya wadda ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Gwaram ta jihar Jigawa. Mai gidan Hajiya Malam Halilu shine babban limamin garin Jikas, saboda haka gidan na Hajiya ba ɓoyayye ba ne, ga kuma gyaran da Ma'aruf ya yi masa inda ya zamo abin kwatance. In za a yi kwatance sa a ce gidan Hajiya Saude farin gida, kamar ita take da gidan babu kishiya. Hajiya bata ƙara haihuwa ba tun haihuwar Ma'aruf, wannan kuma tsarin na Ubangiji ne, kuma hakan bai sa Malam Halilu ya canza mata fuska ba ko da sau ɗaya ne, domin shi yana da 'ya'ya har 8, dukansu maza ne waɗanda ya haifa tare da matarsa ta Lalle Lami, waɗanda suke karatu a ƙarƙashin kulawan Ma'aruf. Tafiya da Hajiya ke yi kuwa ta je ta huta wajen Aisha bai taɓa damunsa ba. Haka zalika yanzu da take jinyar jikarta ma akwai kyakkyawar fahimta a tsakanin su. Kishiyarta Lami ba wai ita take kishin ta ba, a'a, kawai dai wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa ne yasa kawai ma hakan ɗin. Gabaki ɗayansu har mai gidan nata a ƙarƙashin inuwar Hajiya ɗin suke huta, shi yasa ta shafa wa kanta salama ta kwantar da kai take cin arziki hankali kwance.
Yaran maƙota suna ta tsalle suna murna Hajiya ta dawo, domin sun san tsarabar cakulet ya zo, suna ta kwaso kayanta daga nan mota suna kaiwa ƙofar ɗakinta. Ta isa da makulli ta buɗe, ya yi ƙura sosai. Kwanaki 42 fa kenan, ba kwana 2 ba ne. Ta rasa me za ta ce musu tun da yau dai daga asibiti take, babu wata alawa. Sai kawai ta sa mai aikinta ta tambayi ta gyara mata ɗaki, ita kuma ta sallami yaran nan da kuɗi, ta ce su je su saya alawa, inda ta faɗa kewaye ta yi wanka, ta yi la'asar ta da ta riske su a hanya. Ta kwanta tana hutawa. Tambayi ne ta bata labarin abubuwan da suka faru bata nan, biki da mutuwa. Hajiya ta jajanta mata, ta ce in ta huta duk za ta leƙa, ko da yake kwana 3 kacal za ta yi. Amina na asibiti har yanzu. Tambayi ta gama abinci lafiyayye ta zubo mata, inda suka gaisa ta koma bakinta inda ta yi abin da za ta yi. Amina ne ta yi godiya ta zauna tana jajanta jikin, wayo Allah. Hajiya ta yi ta godiya ta zauna tana jajanta jikin Amina. A haka Malam Halilu ya dawo ya riske su. Yau dai babbar baƙuwa gare mu ashe. Abin da ya fara faɗa kenan da fara'ar shi ganin matar nashi da murnanta. Ta ce gane nan dai kam, duk da dai ba zama zan yi ba, zan koma. Har yanzu mamar manzo na gadon asibiti. Ya ce asha, Allah sarki uwata, to Allah ya ƙara abuwa, to yaushe zaki koma kenan? Lami da ta ga sun manta da ita a wajen sai ta fita ta ba su waje, domin kishi ne da yake mata ƙarfinta, domin idan ka ga mai gidan nan nasu na wannan fara'a to tabbata gaban Hajiya Saude yake. Masallaci ya ci abincin darensa, duk da dai ɗakin Hajiyar yake tunda za ta karɓi girki. Take gaya masa abin da take so rana tsaka, wato a nema wa Ma'aruf aure na gaggawa. Malam Halilu ya gama sauraron ta ya gyaɗa kai. Ki kirawo min shi mu yi magana yanzu na, akwai kuskure a cikin lamarin na. Hajiya ta ɗauko katuwar salula wadda take amfani da ita a wannan zamani ɗin, duk da dai haka sai masu hannu da shuni ke iya riƙewa, ta danna kiran Ma'aruf. Yana ɗakin tattaunawa da 'yan majalisar Najeriya, ya manta bai kashe tafi da gidan nan nasa ba. Kiran Hajiya ya shigo da sunan da ya saving ɗinta. Ya fita waje ya amsa saboda dukkan uzurinsa ba zai ignoring na kiran mahaifiyar nasa ba. Karɓa, mun karɓi. Imam ke son magana da kai. Ya karɓa suka gaisa da malam. Malam Liman ya tambaye shi, in kana da uzuri mu bari sai ka koma gida ka sa ka nutsu. Babu komai, mun gama yanzu, kowa zai tafi. Malam Liman ya ce madalla, wato na ji kuna son yin wani shirme ne kai da uwarka. Aure ba abin wasa ba ne, ba kuma abin wasan yara ba ne. Umarnin Ubangiji ne, don haka dole za a tsarkake niyya wajen yinsa. Kuna so kenan ku ci siyasa, don haka za ku yi aure wanda wannan aure ba karɓaɓɓe ba ne a wurin Ubangiji. Ka sanya ikilasi a zuciyarka cewar za ka yi aure ne saboda Allah da ba wai don ka yi siyasa ba. Abin da nake so ka yi kenan. Sannan ka ga matarka, ka tabbatar da lafiyanta ƙalau kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni kenan. Ku tattauna ku aminta da junanku, a yi baiko sannan a sa lokacin aure. Wannan shine aure. Amma ba wai kawai ka ce ta zo ta nema maka aure babu ruwanka ba, ko kuma batun ganin matar baka yi ba, wannan ba aure ba ne. Haka ya ta jawo masa nafsi nafsi da hadisai da ayoyin Alkur'ani masu nuni da tsarkake zuciya wajen yin aure da ba wai don wata manufa ta duniya ba. Jikinsa ya yi sanyi likib, yana son dattijon nan ko don faɗar gaskiyarsa akan komai tsakaninsa da Allah, ba irin malaman nan ne da suke da fatawa na san ransu ba ko kuma don son a ba su wani abu. Ƙwarai kuwa malam, na yi niyyar aure da zuciya ɗaya ne. Ka zaɓa min mata kowace iri ce, zan zo mu ga juna, amma ba wai zan yi ne don wani abu ba, ba wai don zaɓin kaina ba kuma, sai ina gani kawai kamar na ci amanar Aisha ne. Maganarsa ta ƙarshe ne ta ba wa liman tausayi, shi kanshi ya girgiza da gushewar Aisha a doron ƙasa. Ya sha tunani ina Ma'aruf zai samu mata kamar ta, sai kawai ya yi saurin kawo da wannan tunani a ransa tare da cewar Allah zai dubi kyakkyawar zuciyarka da kyawawan halayenka ya baka mace ta gari tamkar ta ko ma fiye da ita. Babu wani cin amana Ma'aruf. Aisha za ta so ka samu nutsuwa bayan ranta, ba za ta so ka yi ta garari ba. A yanzu dai na ji magana, zan yi bincike insha Allah, za mu dubi hakan ɗin, zuciyarka da tsarkakakkiyar halayyarka na kyautayi ga kowa, sai mu yi abin da ya kamata. Washe gari Hajiya da mai gidanta ne suka gama tunanin su tsaf, sai kuma suka tsaye da maganar su akan yarinya yar gidan marigayi mai garin Jikas wadda ke karatu a jami'ar Jigawa. An samu An sa ranar aurenta za a yi watannin baya mijin ɗin ya ce ya fasa. Ana ganin Hajiya da Baba Liman zai fi dacewa su nema masa auren yar birni mai ilimin zamani, ba wai irin yaran su na ƙauye ba. Ma'aruf ɗin da zai fi son haka. Hajiya ne ta shirya da kanta ba aike ba. Da yake da yammacin garin ne ta tafi gidan mai gari, shi kuma Liman ya tafi wajen mahaifinta. Kowanne ya faɗi abin da ya kawo shi, amsa iri ɗaya suka samu. Yaran su ‘'yan mata uku ne, Sadiya, Laila da Asiya. Duk wanda suke so za a ba wa Ma'aruf ba tare da jan dogon lokaci ba kuwa. Amsa ɗaya suka amsa su ma daga wajen Hajiya har zuwa Liman, ba abin a bashi wacce aka ce ita take jami'a. Suka ce Laila kenan, to Allah ya sa a yi asa'a. Uwar Laila kuwa guda ce kaɗai bata rangaɗa ba, amma ta taka rawa a ɗaki. ‘Yarta aka zaɓa ma attajiri ɗan Hajiya Saude farin gida. Nan fa kishi ya tashi. Dama matan uku ne dukansu ‘yan matan, kowace yana da ‘ya budurwa, wato Asiya da Sadiya, sai dai su bana suka kammala secondary school, yayin da aka zaɓi ‘yar jami'a aka bar su. Wannan ya musu ciwo. Laila kuwa dama akwai ta da kaɗi fili ba kaɗan ba. Allah dai jin mijin da Allah ya kawo mata rana tsaka bayan Mahadi ya ce ya fasa aurenta saboda tara samari barkatai. Uwar ta ce ashe dai gaba ta kai mu. Uwar ta ce gobaran titi a Jos ba. Ta ba ta hannu suka kashe tare da rungume juna suna murna. Babu godiya ga Allah sai kawai sai ka ce wasu ƙawaye ne, ba wai uwa da ya ba. Haka suka gama abubuwansu na bidirin da za su yi. Yanzu haka dai an yi komai inda suka ɗauki a bar su, ba wai nufin Allah ba ne, ita kaɗai ce mace ce kawai a cikin 'ya'yan nan nata. Don haka ba ƙaramin buri ta ce akan Laila ba, gashi kuma tun ba a je ko ina ba Allah ya fara cika mata. Kwanan Hajiya uku in ta ce Ma'aruf ya baro ayyukansa ya zo su ga juna da matar da suka zaɓa masa, domin kuwa a bar sahihiyar magana kafin su bar Jikas. Dukansu hankalinsu ya koma kan Amina. A lokacin ya gano Hajiya hannun likitoci ta bar Amina. Hankalinsa bai tashi da yawa ba ma, domin ya yarda da ƙoƙarin Dr. Umar Bolari akan Amina da ƙaunar da yake mata. Mota uku suka biyo shi a baya zuwa Jikas, banda securitinsa guda biyu da suke tare da shi daga Abuja har Jigawa. Mutane da dama suka yayyame ƙofar gidan Hajiya Saude kamar wanda suka san shi duk lokacin da ya zo Jikas. To yau din ma haka ne, da ƙyar ya samu ya shige ɗakin mahaifiyarsa bayan ya sa sakatarensa Idris ya sallame su, inda ya sallah ya ci abinci da Hajiya wanda ta tanadar masa. Sai da duhu ya shigo bayan magariba Liman ya ƙarisar da shi gidan mai gari. Lokacin ba idon mutane ya sa shaddan sadak wadda ya ɓoye ƙwayar idanunsa, inda ya gama komai. Shaddansa gizna mai kyau, ruwan siminti ne da hula zanna kalar shaddansa. An yi masa aiki ba kaɗan ba da zaren silba wadda ya ƙayatar da shaddan sosai. Da ƙafafunsa suke tafiya suna hira har gidan dagaci, wadda ya karɓe su hannu bibbiyu ya shigar da su turakar da ke saukar baƙinsa. Ma'aruf ya gaida shi da ladabi, ya amsa cike da ƙauna, ya riƙe hannunsa cikin nashi yana faɗin sai ka yi haƙuri da ita. Duk cikin ‘'ya'yana ita ce mai gigiwa. Abin da ya ba wa Liman dariya kenan ya sa kai ya za a kai da aka zo zancen neman auren ‘yarka kake faɗan halinta mara kyau. Shi dai mai gari iyakar gaskiyarsa yake faɗa, domin ƙaunar da yake wa Ma'aruf tun ba yau ba, baba za ta bari ba fa za bari a yaudare shi ba ne. Injiniya Ma'aruf Jikas ya so ya tambayi mai gari gigiwa wace iri, amma ba zai iya ba saboda ƙarancin karamcin dattijon nan ba zai iya ba, yana girmama manya. Shi kuma mai gari da Liman suka fita ƙofar gida suka ba suna hira a bayan gari, yayin da su kuma aka shiga aka yi kiran Laila, inda ta yi sauri kawai suka gama komai. Ta yi ɗauri ya fi 10 tana warwarewa tana zuwa tun na takwas ɗin ko tana canzawa, ta fesa turare kala biyar sannan ta zo, amma duk bata ji ƙamshi ba. Uwarta ne ta ƙara ziga ta, ta ina zai ganki ya ce baki yi ba, ai ƙaryarsa ma ya sha ƙarya. A falon bakin mai gari Ma'aruf ya fara ƙosawa har ya duba agogonsa. Baya son jira a rayuwarsa, kowane irin minti ɗaya mai amfani ne a wurinsa. Rayuwarsa a ƙayyade take a cikin tsara lokaci. Minti 15 ya tsara zai tare da ita, gashi ta ci minti 30 bata fito ba. Ya ja tsaki, murza zoben tsari na azurfan da ke hannunsa ya wadda Baba Habibu ya sa masa da jimawa, domin a cewarsa rayuwa irin tashi sai da neman tsarin jiki. Yana son zoben nan, a kowane lokaci yana tuna masa da Baba. Ya kira shi a waya domin ya ji lafiyar shi. Ya ce Allah sarki, ko ya zo ya gan shi ko ya aika a ɗauko masa shi duk inda yake kafin rasuwar Aisha. A lokacin ne ya ji takun takalmi ƙas ƙas ƙas.
Laila tsayawa ta yi a soron gida, hancinta na sirnano mata wani ƙamshin turare mai sanyaya zuciya da bata taɓa jin irinsa ba a rayuwarta. Sai kawai ta ji turarukan da ta sa ai duk ina sun hau mata kai, ta juya ta canza kaya. Wata zuciyar ne ta ce mata, a'a, canza kaya kuma, kar ki tarar yayi tafiyarsa, duk lokacin da kika ɓata bai ishe ki ba. Ta fasa komawa ta yi sallama ɗakin tare da ɗaga labule ta shiga. Fitilar a bulbul da take ɗakin ne ya haske mata fuska. Ma'aruf Zikas wadda ya haske mata fuskan shi, wadda ya ɗago idanu kan agogon Rolex ɗinsa wadda ke ɗaure a fatar tsintsiyar hannunsa, ya dube ta cikin hasken ati balbal ɗin nan, sai kawai ta ga kamar idanunsa sun tara hawaye, amma da ta kalle shi kawai sai ta gane ba hawaye ba ne, halitta ce. Ɗago mara dogo ne mara kauri, yana zaune bisa doguwar kujera, ƙafafunsa a miƙe, yana murza wayar hannunsa. Shaddar jikinsa kaɗai tana da kyau ba kaɗan ba. Laila ne ta tuno da yadda kalar ta take kullum, yadda take fama da goge kaushin tata fatar da dutsen kaushi, yanda take nan. Kai kai kai, Allah mai kyauta da ƙari. Wannan sarɗi ɗin miji Allah ya ɗauko ya bata har gida. Lallai kam labban bakinsa ne jajir kamar yankan reza. Fuskar nan nashi ba kaɗan ba, cikakkiyar komai ya zauna daidai a muhallinsa, wato ido ma haka, hanci, gira, kowanne daidai yake inda Allah ya halicce shi. Ba fari ba ne har cancan, sannan ba za a kira shi baƙi ba, kamar tsafta sai dai ta bayyanar da haskensa, amma shi da hasken fata sosai yake da shi. Ga wani saje da ya kwanta a fuskansa ba kaɗan ba, sai sheƙi yake, kana gani ka san ya samu kulawa. To shikenan, idan ta tsaya kallon mijin nan nata zai ɗauke ta a matsayin sakarya, dole ta kama kanta ta zauna a kujerar da ke fuskantar shi. Ashe ta manta kushin ɗin kujerar a rarake yake saboda tsufan kujerun nan, tana zama ta burma ciki, tana ƙoƙarin fitowa ce sorry da murya mai nuna kulawa. Ita dai kunyar duniya ne ya hana ta magana, duk da bata ga alamun zai yi mata dariya ba. Ta bar kujerar ta koma wani, duk da su suka yi shiru. Da ya gaji da shirun ne da ya ga dare na yi, ya kuma tuna cikin Jigawa yake, hotel zai kwana, ya ce baki iya gaisuwa ba ne? A dibirbirce ta dago domin bata zaci zai mata magana kamar daga sama haka ba. Ta ce na'am. Ya maimaita, baki iya gaida bako ba ne ko kuma na gaba da ke? Da sauri ta ce kai haƙuri don Allah, ina wuni? Amsa ya basar bai amsa ba, ya ce ya sunanki? Laila. Ta bashi amsa, ya maimaita suna a ransa, ko babu komai sunan ya dace da ita, kyakkyawa ce, akwai alamun kuma mai son ado ce. Uwarta Bafulatana ce, don haka ta kasance fara. Suna na Ma'aruf, ya faɗi haka a gajarce. Na sani, ta bashi amsa. Ya aka yi kika sani? Ta dube shi da kyawawan idanunta kamar za ta ce waye bai san ka ba a garin nan, sai kuma ta kama kanta ta ce babana ne ya faɗa min. Ya kiɗa kai cike da sarƙaƙƙiyar murya soma magana, duk da dai bata fi layi biyu ba, a ganinsa ya yi cikakken bayani kenan wai da ya dace a haka. To shikenan Laila, na zo ne domin mu ga junanmu mu kuma fahimci juna kamar yadda iyayenmu suka yi mana umarni. Na ganki, na karɓe ki matsayin matar aure na ta biyu. Na taɓa aure, ina da ƴa. Wannan shine jimlar wannan kalmar yadda ta ji ta, kamar yadda iyayenmu suka yi umarni, ba ta yi mata daɗi ba kwata-kwata a wannan jimlar ɗin. Wato ba soyayya ne ta kawo shi ba, umarnin iyaye ne. Wata zuciyar ta ce banda abinki Laila, yaushe aka yi auren, yaushe aka yi daren da gari zai waye, yaushe ganki da har zai zancen soyayya? Tun da ya riga ya zo a hankali zai so ki ai, ki mallake shi kawai ke kaɗai. Me wannan? Ki mantar da shi tunanin kowace ƴa mace, har ma matacciyar da aka ce yana masifar so. Wannan tunani ne yasa ta yi murmushi, har ya zaci shi ta yi wa murmushin. Sunana Laila, ta biyar a wajen baba, ta farko a wajen inna. Ina karatu a jami'ar Dutse, ina karantar home economic, yanzu ina aji biyu. Na amince ni ma, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Gyara zama ya kamar ya gaji da zaman, yana son miƙewa ko jijiyoyin bayansa za su warware daga zaman jiran nan nashi. Da ya shiru ba ya ce me yasa in kika bar ni ne ta zaman jiran ki? Ko kin san jira yana ɗaya daga cikin abubuwan da na tsana a rayuwata? Da hamzari ta amsa laifinta, ta shirya ta karyar da kai tare da cewar kai haƙuri, na ɗan tsaya shirya ne. To shikenan, kina karatu a Jigawa, ni kuma a Bauchi zan ajiye ki, a can gidana yake kuma can na fi zama. To ya kike ganin za a yi? Ta kasa da zan aji da wannan lokaci na mutumin, cewa ta yi idan zaka bar ni in yi business zan ajiye karatun. Ya dube ta na yan sakwanni, business kuma? Karatun naki fa?
Ta girgiza kai. Burin zan bar shi mana, na fi so na yi kasuwanci. Da mamaki ya ce, Bauchi ba a karatu? Ba a karatu kenan? Ana yi mana, ba na so ne kawai. Bai ja da yawa ba ya ɗan zunkuɗa kafaɗa irin na ko ohon nan. Za ki tsaye da duk abin da kike so, kuma za ki sai da abin da kike buƙata in dai a gida Najeriya ne. To ni zan tafi, Allah ya ba mu alkhairi, sai gani na biyu. Kamar kada ta bar shi ya tafi, ji ta idan za su kwana suna hira ba za ta taɓa gajiya da shi ba. Miƙewar da zai ne kawai kamar menene an soki zuciyarta. Babu yadda za ta yi, tana ji tana gani ya fice daga falon ya bar mata sassanyen ƙamshin shi. Da ƙyar ta ja jiki zuwa cikin gida. Tambayar duniyar nan innanta ta mata ta faɗa mata ya suka yi, ta kasa gaya mata komai. Laila ne ta ce a zuciyarta, wannan ita ce soyayya, duk da babu wanda zai ba ta amsa, ta yadda ta amince tana ta yi mata mummunan kamuwa. Ɓangaren Ma'aruf babu wani sauyi a zuciyarsa daga yadda ya zo haka ya tafi. Suka yi sallama da Hajiya da Baba Liman. Motoci suka tashi a cikin Jigawa, suka kwana a hotel, da asuba suka kama hanyar Abuja. Ƙarfe 10 na safe ita ma Hajiya direba ya ɗauke ta sai Bauchi. Amina na nan jiya yau sai ma baki da ya ƙara karkacewa, inda ta samu doctor da nurse suna yi mata gashin baki. Hajiya ne ta ɗaga hannunta sama ta ce, ya Allah, Allah ka dubi wannan ƙanƙanuwar baiwar taka ka bata lafiya. Lafiyar ta kwanciyar hankalinmu ne ni da mahaifinta da al'umma masu yawa, domin ubanta warkewarta ne kaɗai zai sanya mishi nutsuwa ya ci gaba da ayyukan alherinsa ga al'umma. Allah ka dube mu da idon rahama. Bai ƙara tunowa da Laila ba, yana Bauchi tare da Amina. Idan ka ga ya fita sallah ce kawai. Haka ya kasance, tana ganin in yayi auren nan maraicin zai ragu musu ne, za su samu wadda za ta rungume ta dukansu biyu ma da shi, ta rage musu maraicin da suke ciki. Domin haka ne ta yi wa liman magana a tsaye da ranar aure a cikin sati mai kamawa. Ta umarci Ma'aruf da ya ƙara zuwa wajen Laila su ƙara fahimtar juna. A lokacin ne ya tuno da ita, bai mata musu ba, inda ya tsakuri lokaci cikin muhimman lokutan sai ya je ganin Laila. Sai dai hiran ba ta yi musu armashi ba kamar wancan zuwa, a dalilin wasu tsare-tsare na shagulgulan biki da Laila ta lissafo masa guda bakwai. Mamaki abin ya bashi, tana ƙauyen ƙayau kamar Jikas, wai har ma idan ta je birni karatu ta samo waɗannan abubuwa na tsare-tsaren banza haɗaɗɗen buɗaɗɗen ido, buɗe ido haka. To ina ga ta shiga manyan birane irin Bauchi da Abuja? Ba abin ya ce ya janye ba ne, Hajiya za ta ga bai yi mata ba, sai kawai ya basar. Ya ce ina duk abin da take so za a yi don a zauna lafiya, amma da sharaɗin babu ƙeyarsa a cikin shagulgulanta. Laila bata so haka ba, amma da yake ya tura mata leda cike da kuɗaɗen da take buƙata sai ta amince. Suka yi sallama ya tafi, zuciyarsa cike da tunane-tunane masu sosa zuciya. A hankali ya tambayi kansa, yaushe zan samu matar da za ta so ni don Allah ba don waɗannan takardu ba? Yaushe zan samu matar da za ta so ni kamar Aisha? Yaushe zan ƙara jin soyayyar wata ƴa mace a zuciyata bayan Aisha? Yaushe, yaushe, yaushe? Muna cikin littafin Sanadin kenan, littafi na shida, wadda ya kasance rubutawa daga Sumayya Abdulkadir Takori. A ci gaba da labarin namu ko, an ɗaura auren Ma'aruf da Laila ranar Lahadi 3 ga watan Fabrairu. Laila ta yi duk shagulgulanta a Dutse da ƙawayenta na jami'a, an yi biki, an yi komai. Ya ba da motoci an ɗauko amarya kamar yadda Hajiya ta umarce shi. Nan gidansa na Bauchi aka sauke su, inda ya rufe ɓangaren Aisha domin a can duk wasu memorize na rayuwarsa suke ciki, wadda yake komai na shashin baƙi ya bai wa Laila, shi kuma dama yana ɓangarensa. Dangin Laila sun yi duk ƙauyancinsu sun gama, an kwashe su an mayar da su Jikas, inda ya zama na ita kaɗai ce a katafaren gidan nan. An gabatar mata da komai da komai, akwai ma'aikata, duk abin da za a yi sai abin da ta ga daman yi. Abin da ya fi wannan daɗi ga Laila shine domin ita ɗin ma dama makwanciya ce, ba wani abin da take yi, haka ya kasance mata. Da daddare tana shirye-shiryen tarbar ango, kawai bata gan shi ba. Ta yi kwalliya kamar menene, ta sha turaruka menene. Waɗannan na cikin kayan lefenta ne da Hajiya ta sa aka haɗa mata. Tana zuwa gaban madubi ta ƙara gyara kwalliyarta da ɗaurin kallabi. Yanke ya soma ɗibanta babu ango. A lokacin ne ta ji alamun shigowar mutum ɗakinta. Ta hanyar sauyawar ƙamshin da take shaƙa daga hancinta, wani nau'in ƙamshi na daban ne ya jefe ta, inda ta fahimci ya shigo. Mutum ɗaya ne, wato mijinta, Injiniya Ma'aruf Habibu Jikas. Zaro ido ta ta dube shi da sassanyen kallo, shi ɗin kuma da alama wanka ya sha, ya zuba farin shaddan shi yana ɓalle links na hannu rigar shi, inda suka haɗa ido ya yi murmushi. Sannu da baƙunta, ya kika samu gidan da ma'aikata? Ta yi fari da ido, komai lafiya. To madalla, yanzu zan tafi asibiti, gobe zan dawo da safe saboda Hajiya bata dawo daga Jikas ba, sai dai Da sai ta karɓe ni. Da mamaki Laila ta ce, "Asibiti? Me za ka yi asibiti? Waye ba lafiya?" A hankali ya ce mata, "My little daughter Amina." Bai ja bayanin da nisa ba, ita ma bata tambaye shi ba, duk suka yi shiru. A zuciyarta tana faɗin, ranar first night ɗina ita ce ranar jinyar ya. Mafari kenan da tsanar yarinyar nan Amina ya shiga zuciyar Laila. A tashi zuciyar yana sauraron ya ji me za ta ce ne, ko za ta ce mu je tare na raka ka, ko kuwa me ya same ta. Da ya ga babu alamun ko ɗaya daga cikin biyun nan daga gare ta, kawai sai juya ya fita abinsa. Ya ce, "Night," ya furta a hankali yana mai ɗaga mata hannu ya ja mata ƙofa. Tun daga wannan rana Laila ta ji ta tsani wannan yarinya ta Ma'aruf Amina. Ta lura an kashe maciji ne ba a sare kanshi ba, babu uwarta, amma za ta zame mata kishiya ba kaɗan ba. Duk da cewa bayan dawowar Hajiya daga Legas ne da komawar ta asibiti ya bata lokutan da ya kamata an bar amarci kan fa. Laila dai bata gode ba. Wannan ya ta Ma'aruf mai shanyayyen barin jiki ta tsaya mata a makogoronta ƙwarai da gaske. Ganin yadda yake bata muhimmanci fiye da ita, kai zaka ce ma ko fiye da ransa ma. Bata taɓa zuwa duba ta ba, bata taɓa cewa a gaishe ta ba. Ma'aruf ya kullaci wannan a zuciyarsa, bai nuna mata ba, inda ya zuba ido yana so ga kamun ludayinta akan yarsa. Ba dai Baba da Alhaji Mansur kan zuba ido akan jikarsu lokaci zuwa lokaci. Zaɓe na karatowa, kamfen na ƙara tsananta gare su, ya zamana ba shi da lokacin kansa. Sau tari ma mantawa yake da Laila da take gidansa, sai ta kira shi a tafi da gidanka. Amma hakan bai sa ya daina kula da ‘yarsa a asibiti ba, yana mancewa da Laila dai a gida ne kawai. Tenuwansu ya cika, sun sauka daga kujeransu na 'yan majalisan tarayya, 'yan riƙon ƙwarya sun hau. Ana dab da yin zaɓe. Yana zaune shi kaɗai wata rana yana tunani. Hajiyarsa inda ta ƙara girma hawanta, girma na hawanta, mijinta ne ya masa inda ya masa kara da duk wata alkunyan da ta dace, inda ya sallama masa kawai matarsa na kula da ɗiyarsa. Ga Amina babu ranar tashi sai lokacin da Ubangiji ya nufa. Zaman asibiti ya ishe su duka, gashi daga shi har Hajiya. Gara ta dawo gida kawai a ci gaba da bata kulawa a gida, ko hankalinsu zai tsaya wuri guda. Hajiya ta daɗe tana cewa za ta koma maganin Hausa ta miƙe ƙafafunta, amma ina. Kuma tun daga Laila dai gata a gida bata komai, sai ta dinga kula da ita. Zai gwada na Hausan nan na tsawon watanni 2 a gani, in ba nasara a sake komawa asibiti, domin ba a haɗa duka biyun lokaci guda ba, in ji Hajiya. Idan ya so Hajiya sai ta koma ta huta jikin girma, amma kullum bisa dardumanta take kwana tana roƙon ma Amina lafiya, uwarta kuma gafara. Sun yi wannan magana da Hajiya ne da ni dai ba ni da abin da zan ce. Ya ce, "Na san Hajiya baki gaji ba, ba kuma za ki taɓa gajiya ba, don taki ce. Maganan nan da nake so kawai shine bai kuma dace a yi ta hakan ɗin ana take masa haƙƙi ba, alhalin ina da mata mai ƙoshin lafiya. A ɗauko masu magani kawai ki musu magana a fara. Laila ta kula da ita, ki koma gidanki ki huta, hakan zai fiye mana ya duk yanda ake buƙata. Ina son haka, yadda nake son Amina haka nake son ki, kuma ke ma kin san mijinki yana nan, ko bai kamata ba." Sai kawai ya bata dariya ta ce, "To bari a kira masu magani. Ita kuma Laila zan yi magana da ita, amma zan bar mata Amina ba dan na gaji ba ne, don haka za a yi abin da ya dace." Laila kuwa rasa abin cewa ta yi da Hajiya ta yi mata wannan magana, wai za a bar Amina a ƙarƙashin kulawarta. Ita za ta iya wannan wahalar ne cikin 'yan watanni ta saba da hutu da ya bi jikinta. Lallai kam gashi kuwa an gode yana ta ƙoƙarin abubuwa da dama. Ina ta ga lokacin wahalar 'yarsu. Cikin zaman nan ne da ta yi a Bauchi da Abuja take bin Ma'aruf lokaci zuwa lokaci, ta take ta ƙawaye da abubuwa da dama, idon ta ya ƙara buɗewa har take ganin karatun ma wahala ne, dan an samu abin yi shi kenan. Alhamdulillah. Mu haɗu a littafi na 7 tare suke. A huta lafiya.